Ɗauko irin wata ɗabi'a ta jahiliya, domin a musulunci babu irin wannan. Jama'ar musulmi, idan ka ga 'ya kana son ta, sai ka ce ka je ka ce ka zo neman a auren maka da ita, ba ka zo neman aure ba, ka zo neman a auren maka da ita. Ka ce a'a, ka yi haƙuri, an yi mata miji, sai ka haƙura, kaka je ka yi asiri, kaka je boka, kaka je aljani, kar ka je kuma za ka kama ƙafa. An ce an yi mata miji, sai ka haƙura. A ka yi haƙuri, ba za a aurar da ita yanzu ba. Sai ka ce to shi kenan, ko ka ce to bari ka bari sai sanda za a aurar da ita. To a wannan lokacin kuma ba wai shi kenan sai ka rinka mata text ta ne maka text ba, a'a, wannan ba musulunci ba ne. Sai a yanke alaƙar ko a bari. To yanzu wannan ɗabi'ar jama'a ta cewa ana soyayya tsakanin wance da wani, wannan ɗabi'ar jahiliya ce. In ka siffanta musulmi da ita, baka kafirta shi ba, baka ce mishi ba ma guje ba, sai dai kana kwatanta shi da cewa ya ɗauki wata ɗabi'a ta jahiliya. Ita ce abin da muka yi ishara da annabi ya siffanta Abu Zarri da cewa wannan ainihin wato abu na jahiliya ne. Ina fata an gane. To wannan shine malamai suke kira kufrun duna kufrin, wato kafirci ne mutum ya aikata wanda bai kai a ce kafiri ne shi irin kafiri Fir'auna ba, amma ɗabi'a ce ta kafirci. Daga cikinsu akwai gori. Jama'a, duk wanda ya gori ya ce, ah, yo lokacin da ka zo garin nan cirani, ba ni ne da baka ɗaki ka sauka ba, yanzu gori ya to yanzu gori ɗabi'a ce ta jahiliya. To siffanta mutum da in yi gorin da zaka ce mai wannan ɗabi'a jahiliya ce, ba kafirta shi kai ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Sannan sai mu sake komawa dangane da kukan mutuwa. Kukan mutuwa nau'i biyu ne. Mutumin da aka yi mai mutuwa ya hawaye, jama'a, wannan babu laifi, ko da hawayen ya ɗiga ƙasa babu komai. Amma mutumin da ya sa hannu a ka, ya tsalle, ya tima, ya faɗi, sannan ya surrender, ka ce, "God, why? Why, God?" Wannan imru'un fihi jahiliyatun. Wai Allah yake tambaya, wai me yasa ya kashe wani? Wai Allah yake tambaya, "God, why? What have I done to deserve this? Wai me ne maka da na cancanta ka kashe uwata ko ubana?" To wannan ɗabi'a ce ɗabi'a jahiliya, amma ba za a ce ya kafirta ba. Allah Madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, saba wa jahiliya, saba wa jahiliya abu ne wanda yake wajibi, wajibin kuma matuƙa. Jama'a, dukkan ɗabi'ar da aka ce jahiliya ce, to lallai ka batta. Nassoshi sun zo masu ɗimbin yawa waɗanda za mu kawo wasu a yanzu, wasu kuma za mu ainihin jinkirta su sai can gaba. Amma daga ciki akwai hadisin da al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi daga sahabi Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yarda shi da mahaifin shi, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala khaliful mushrikina. Manzo Allah ya ce ku saba wa arna, ahfu shawarib, ku datse gashin baki, wa aufu allihi, gemu kuma ku bashi ya cika. Jama'a kun ji, manzo Allah ya ce ku datsa gashin baki. Gashin baki ba a aske shi ba kuma a bare shi. Ba za ka ce to shikenan barin bar gashin bakin nan da in rinka barazana ba. To kai macuci ne, wa za ka yi barazana? Haka siddan ka babba gashin baki dan ka rinka barazana, kai macuci ne. In ba haka ba, menene dalilin da za ka bari wai dan ka rinka barazana? Har ka ga mutum yana murza shi haka, yana murzawa. To wannan macuci ne jama'a. Na ɗaya kenan. Na biyu, gashin baki datse shi ake. Sannan gemu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bai ce ku bar gemu ba kawai, sai ce ku bar gemu ya sakata ya wala. A bar gemu ya zubo, ya cika kundukuki, ya cika kumatu, ya cika ko'ina. Jama'a, ku daina kurba gemu. Jama'a, kurba gemu siffa ce irin ta miyagun sarakunan gargajiya da miyagun malaman bid'a. Aske gemu kuma ɗabi'a ce irin ɗabi'ar mushrikai arna. Don haka manzon Allah ya ce to ku bar gemu. Ahli sunnan Najeriya sun fara lalacewa, yanzu aske gemu suke yi. Duk ahli sunnan da ya aske gemu, jama'a, ya zama munafiki, ya yi aikin munafunci. Ba dan komai ba, saboda gemu farilla ne, wajibi ne a bar gemu.
A sai mutum waya nuna ƙirjin shi ya ce wai Annabi ya ce attaqawa hahuna. Annabi ya ce attaqawa hahuna, kuma ya ce a bar gemu. Dan haka attaqawa hahuna gaskiya ne, kuma gemu ma a bashi daidai ne. Da haka ku daina aske gemu jama'a, kuma ku daina kurba gemu, ku bar gemu ya sakata ya wala. Waɗannan tsofaffin da suke taruwa su ce ka aje gemu ka yi rashin kunya, yanzu sun ƙare a Najeriya, sun mutu. Shekara 20 da ta wuce sun ƙare. Mu ne muka yi fama da su da, yanzu ba matashin da zai fama da irin wannan tsofaffin. Da mun aje gemu za a je a tattaro maka tsofaffi guda bakwai su haɗu, sai a samu wani munafiki sai fashe da kuka, wai ya shiga uku ya lalace, wai shi bai taba ganin irin wannan gemu ba, wallahi wai bai san abin da kake nufi ba. Dai haka suka yi mana, to duk sun mutu. Saboda haka yanzu baka da hujja in ma tsorata kaske. Sannan yanzu babu budurwar da zaka je neman ta ta ce kana da gemu. In har ta ce kana da gemu, to dama bata halatta ma ka aure ta ba, fasika ce, rabu da ita. Bai halatta ka je auren yarinya ta ce maka gaskiya ni gemun nan naka ka dan rage shi da Allah, kai ka dan datse shi da Allah haka dai, kai abin ba ganin sarakunan Saudiya, ka ce sarakunan Saudiya ma sarakunan gargajiya ne. Daga ce manzan tsira Annabi gemun shi jama'a har cibiya. Annabin yana itikafi jama'a, saboda tsawon gemun shi, gemun yake miƙo wa Aisha ta windo tana taje mai, yana cikin masallaci tana cikin gida. Da haka matasa ku saki gemu. Duk wanda ya tsorata ya ganka da gemu munafiki ne. Eh, munafiki ne, yana ganin ka in ya ce Ustaz kai subhana, to munafiki ne, ya bayyana. Ina fata an gane, he is exposed. Allah ya kiyaye. Sahabi Abu Umama, Allah ya kara mishi yarda, ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala mashiyakhatin min al-ansar bidin lihahum. Wata ran manzon Allah ya fito sai ya samu wasu dattawa cikin mutanen Madina, gemun su yayi fari kal, furfura. Jama'a, manzon Allah ya ce duk wanda ya furfura a cikin musulunci to za ta zama mishi haske ranar alkiyama. Yasa in furfura ta fito maka, haramun ne ka tsige ta, haramun ne kai mata bakin fenti, sai dai ka sa mata lalle ko za'afaran don ta zama ja, nan ma za ta ƙara tsorata arna da fasikai da munafukai. Amma kaga mutum ya sa madubi kullum yana ta cus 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 cus, ya biya ci cus wai ya rasa yadda zai yi. Ko kuma kullum za ka gan shi ya je siyo bakin fenti na shafawa aka gyaggyara gyaggyara, ya ce ya uwar gida yayi, ka shiga azaba, ka shiga wahala. Furfura a musulunci haske ce. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda di ya furfura, ma'ana ya shekarun da har furfura ta fito mishi, ya ce to za ta zama mai haske a ranar alkiyama, sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne sahihi, al-Imam Abu Dauda da Ibn Majah suka ruwaito shi. Annabi ya ga waɗannan dattawa na Ansarawa suna da fararen gemu, faqala, sai ya ce ya ma'ashar al-ansar, ya ku Ansarawa, hammiru, ku rinka sa jan lalle kuna rina furfura, wasaffiru, ku rinka sanya za'afaran yalo kuna ainihin kadawa kuna jikawa, wa khalifu ahlal kitabi, ku saba wa Ahlul kitabi. Wato furfuran ma idan ta fito, in ta mamaye gemun ka gaba ɗaya ya zama fari kar, to a lokacin kuma sunna shine kaka bar shi fari kar ɗin. In ka bar gemun fari kar gaba ɗayan shi kuma, ka dace da Kiristoci ko kuma Yahuda ko kuma mushrikai. Wasu na tawili sai su ce ai na da ne, tunda na yanzu ma ba su barin gemun. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai ka samu jan lalle ko za'afaran, sai ka jika shi, idan ya jiku ruwan sai ka bi ka shafa wa gemun ka, sai ka ga ya koma jajawur. Matukar ya zama fari kar, to abin da yake sunna shine a rina shi. Sai ce wa khalifu Ahlul kitabi, ku saba wa Ahlul kitabi. Za mu zo mu ji Ahlul kitabi suna daga cikin ahlul jahiliya. Qala sahabi Abu Umama ya ce fa qulna ya Rasulullah, sai muka ce ya manzon Allah, inna ahlal kitabi yatasarwaluna wala ya'tazirun. To amma ya manzon Allah, ai Kiristoci da Yahudawa kuma suna sa wando, su kuma ba sa ɗaura kwarjalle, to nan ma mu saba musu kenan, mu daina sa wando? Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce tasarwalu, ku rinka sa wando, wattaziru, ku rinka sa gyauto, Wa khalifu Ahlul kitabi, amma ku saba wa Ahlul kitabi. Duk wanda ya sa wando.